Wani lokaci da aka wayi gari ka fidda sanarwa cewa kun ba da wata oda ma za a ce akan shirin Kwana 90. Abin ya mutsa hazo sosai a wannan.
Ya riƙe wani hannu ko?
Kuma daga baya sai aka ce kun janye, wasu mata suke habba da haƙuri kai.
Wataƙila saboda ba ku da hurumi.
Menene ya faru?
Wato sharkwaɗi na jin har yanzu baka san Afakallahu ba.
To ai mana bayani.
Ai abin da aka faɗa ne.
Yawwa, to ai abin da yake faruwa, kai dai ka san dai kana kallo na ni ban yi kama da matsoraci ba.
Wataƙila ka yi ne
Yawwa, kuma abin da yake faruwa ita kullum abin da ake so na doka, idan mutane sun yadda su bi doka, idan mutane sun yadda su bi tsari, to ai ba wai burgewa ba ne ka je ka kai mutane kotu, ba wai burgewa ba ne ka hana, amma yaya za a bi cikin sauƙi. A wannan lokacin ƙorafe-ƙorafe muka samu na al'umma. Wata ce yarinya ce ta wata irin shiga ga surorinta a waje, wanda duk mutumin da yake kallo ko ka kake kallo da iyalinka zaka iya kashewa ka ce wannan abu bai dace ba. To mu kuma irin wannan abubuwan su ne muka zo. Don haka a lokacin mun dakatar sai muka rubuta takarda. Mutanen nan ba wani abu sai suka zo. Suka zo muka zauna da su, wannan abin da aka yi kaza kaza, suka ba da haƙuri. Suka rubuto takarda. A wannan lokacin suka rubuta hukumar tace fina-finai cewa suna ba da haƙuri kuma ba za su sake irin wannan ba. Kuma ba na jin an sake irin wannan har na bar hukumar nan. Kuma ba na jin ma har yanzu da wannan hukumar ta wannan gwamnati zo ta karɓa an ƙara yin wani abu wanda ya saba wannan abu. Ka gane? Wanda kuma kaga tunda an samu kyakkyawar fahimta, mutum ya zo ya ce ya yadda ya yi kuskure da shauransu, amma babu wani wai da aka ce wai an kirawo ni har an ce wai kaza. Dama ka san maganganun teburin mai shayi ba abin da ba za ka Ba haka ba ne.
Duk ba haka bane yau.
Shi yasa yau muke ta yin maganar yadda za a
To ko ko a fina-finan da lokacin ƙarshe-ƙarshen kafin ka bar mulki aka yi ta yayin fina-finan YouTube ɗin nan. Su ma an ɗan shiga rigingimu da irin wayannan masu wannan sana'ar, har suke ganin ba ku da hurumi ta dalili saboda suna ɗora ni a yanar gizo-gizo, wanda kuma ba ku da hurumi a doka kamar yadda suka ce ba ku isa ku hana su yi ba. Akai ta rigima da su. Har ake ganin kamar a lokacin ka so ma ka karya su, mutum yana ɗan samun kuɗinsa, me Afakallah zai ci?
Ai bari in gaya ma, ai ba mutumin da ya kawo ci gaba da samun kuɗi a film industry irin Afakallah. A lokacin mu ne muka samar da wannan film house da kake kallo. Akwai fina-finan da aka yi a sati 2 za ka ga fim ya kawo naira miliyan 4 na kallo.
A film house?
A film house.
To haka ban tafi
Bari ka ji. A'a, to ai ya danganta, saboda abubuwan da yake faruwa, shi duk fim ɗin da ake yin shi wato na yare ya fi kowane fim cida a duniya. Yanzu misali na ma fim fina-finan Koriya, ba fina-finan da suke tashi irin fina-finan Koriya. A wannan lokacin film house akwai fina-finan da aka yi, manya-manyan fina-finai ne irin su Mati a Zazzau, irin su wani fim Mansur, irin su Mariya, su waye. Ka je ka ga yadda ake sayan tiket ana shiga ana kallo. Saboda akwai wato idan mutum ya zo yana ganin shi bai yadda ya bi tsari ba, bai yadda ba, kuma ba gwamnatin za ta zauna fa a maida ita ungovernable kawai mutane su ce wai su zo su yi tsarin da suke so su a ƙyale su. Wannan bayan da za a yi wani wato hukuma ko ta zuba idanu a kai da shauransu. Ga ƙorafe-ƙorafe da al'umma suke kawowa, kuma hukumar nan ta ce fina-finai ba fa ta 'yan fim fa ce kaɗai fa. Hukuma ce ta mutanen jihar Kano da aka sa ta domin ta tsaftace abubuwan da suka shafi adabi. Ai bayan su akwai wurare da dama da mun yi kuma an ji, kamar ɓangaren sha'irai, kamar ɓangaren masu sai da magani. Duk mun yi wa'annan abubuwan, mun kawo da ɓangaren 'yan downloading da 'yan ɓangaren wa'annan abubuwan na wannan da shauransu.
Su 'yan YouTube da kuka yi da su ɗin.
Su 'yan YouTube, ai abin da ya faru, duk mutumin da yake zaune a jihar Kano, wannan hukuma tana yana ƙarƙashin ta ne. Da haka ba za ka yi mana wani guri boko ba. Ka gane? Ka ce wai misali kai gashi nan an yi romo ne na ɓera, ka ce kai roman ka sha baka ci naman ba. Shine abin da suka dinga yi mana. Da haka muka ce to in ka yarda ka zauna a cikin jihar Kano, ka girmama mutanen jihar Kano, addininsu da al'adarsu, to babu yanda za a yi kawai kai kuma kana ganin cewa ga dokar da al'umma suka shugabanninsu suka zartar da ita, suka ce kai baka yarda da wannan dokar ba, za ka je kai wani abu gaban kanka, sannan ka dawo kuma kana ganin cewa ka girmama mutanen nan. Da haka ba haka ba ne. Sai muka yi wani abu, duk mutumin da ya rijista da mu, dole a cikin rijistar nan ya yarda cewa zai kawo mana dukkanin wani abu na content ɗin shi da ya yi a matsayinsa na producer kafin ya ɗora. Da haka idan ka je kai violating, kai ne.
Ko da ba a Kano ya ba?
To ya Kano ya zo ya rijista da sauransu.
Wai to bayan sauka daga hukumar, kana ganin an ɗora wasu abubuwan da
Ito an ɗora, tun daga shi ma ya zo ya rushe ya ce
A ɗora.
Amma shi ya ja da baya tunda an ce masa ba huruminsa ba ne. Amma ni ka na ba ne. Tunda mun har kotu muka je, da zai biye zai gani cewa mun je kotu mun yi winning case cewa hurumin mu ne.
Amma
Wataƙila shi
Ka gane?
me yasa baka kira shi ka bashi sata ansa ba?
A'a, ai zancen bashi sata ansa ita duk mai mulki in ya neme ka, ina da alaka da shi mai kyau. Bari in ga yi a duniya shi na fara sa a matsayin jarumi Muhsin, shi Abba Al-Mustapha. Ka gane? Da haka akwai alaka tsakanin da shi mai kyau, kuma ina masa fatan alheri akan abubuwansa da shauransu. Amma ina mai tabbatar maka wayannan abubuwan da duk muka yi ko muka zo aka samar da shi, mai ce mana ma na wayannan abubuwan domin kyautata tarbiyyar mutanen jihar Kano.
Magana da kai ɗazu, yanzu a shirye kake in ya neme ka domin ka ba da gudunmawa ta shawarwari da kuma irin waɗannan abubuwa?
To ina da garin da ya fi Kano ne? Ai ba ni garin ka ya fi Kano. Da haka duk abin da zai kawo ci gaban jihar Kano, ni ka fahimce ni, ba irin ɗan siyasar da yake tunanin cewa wai kawai ai ni saboda ina, a'a, duk abin da zai kawo ci gaba.